Dan har 'yar aikin Hajiya ta gama haɗa musu abin karin kumallo, Jawahir ta ce ta ƙoshi. Hajiya tana nan zaune a dining table tana breakfast, ta ɗauki wayarta da ke ajiye a saman tebur ɗin ta danna lambar Zain. Sanin halin Hajiya ya sa shi amsa kiran, lokacin ya fito daga ofis ɗinsa kenan. Kafin ya kai ga gaishe da Hajiya ta ce masa, "Duk abin da kake ka bari ka zo, ina neman ka yau ɗin nan." Zain ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Hajiya, yanzu haka ina da emergency surgery. Wallahi mara lafiyan na iya rasa ransa a kowane lokaci." Jikin Hajiya ya sanyi, sai kuma ta ce, "Ko zuwa yamma don Allah ka zo." Zain ya ce, "Insha Allahu, amma dai lafiya?" "Lafiya, wata muhimmiyar magana ce kawai," Hajiya ta faɗi tare da katse kiran. Sarai Jawahir ta gane da wanda Hajiya ta yi waya. Don haka ta wuce bedroom ta shiga toilet ta yi wanka ta shirya, burinta bai wuce ta bar gidan Hajiya ba kafin Zain ya iso ya wulaƙanta ta. Hannunta riƙe da handbag ta fito, da ɗayan hannun ta riƙe da wayarta. Babu Hajiya a falon, don haka ta wuce bedroom ɗin Hajiya. A can ta same ta tana haɗa zanuwan atamfofi da lace da shaddoji. Kai kamar dai wani shagon kaya. Da dukkan alamu ita ce za ta yi masa wannan kayan akwatin. Sai da Jawahir ta gama ƙarewa kayan kallo kafin ta ce, "Hajiya, zan koma gida." Hajiya ta dubi Jawahir ɗin cike da mamaki take kallon ta kafin ta ce, "Ban gane za ki wuce gida ba. Ai yau Saturday ne, kuma na ga idan kin zo sai Sunday kike koma gida da ƙyar ma." Ba dan tana son ci gaba da tsayuwa a gaban Hajiya ba ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Hajiya, next week zan dawo." Ta yi magana tare da ficewa da sauri don ba ta ƙaunar ta ji kalmar da za ta katse mata niyyar komawa gidan da ta yi. A galabaice Zuhura ta dawo gefen titi ta tsaya, ta kasa ci gaba da tafiya da ƙafafunta. Daga ƙarshe ma tsugunawa ta yi ta ci gaba da gunjin kuka har Allah ya kawo mata wani mai mashin. Hawa mashin ɗin ta yi bayan ta gaya masa anguwarsu, sannan ta toshe bakinta da tafin hannunta saboda wani irin sabon kuka da yake tunkaro ta. Suna tafe tana kuka har mai mashin ɗin ya kasa haƙuri ya tambaye ta ko lafiya. Cikin muryar kuka Zuhura ta ce, "Lafiya lau, kawai bani da lafiya ne." Mai mashin ya mata fatan samun lafiya, ta yi masa nuni da ƙofar gidansu. Ya ajiye ta, ta ce bari ta shiga ta karɓo masa kuɗin mashin ɗin. Da shigarta ta samu Umma da Mama suna tsaye a tsakar gida. Cikin sauri ta ce, "Don Allah mai 300 ya bani, zan ba mai mashin." Mama ta yi saurin kwanto ƙullin zaninta ta ce, "Ungo Zuhura." Zuhura ta karɓa tare da ficewa a guje ta kai wa mai mashin ɗin. Ganin ta dawo ya sa Umma taɓa baki har Zuhura ta iso. "Daga ina kike?" Umma ta jefa mata tambaya. Zuhura ta sunkuyar da kanta ƙasa ba tare da ta ba Umma amsa ba. Ta shige kai tsaye ɗakin Umma, idanunta sun ciko da ruwan hawaye. Tabbas da a ce Umma ta ga hannunta akwai wani abu, da ba za ta yi mata haka ba. A hasalance Umma ta shigo ɗakin tare da ƙarewa Zuhura kallo kafin ta ce, "Me kike nufi ne Zuhura?" "Zain ne ya dake ni Umma." Cikin masifa Umma ta ce, "Zancen banza zancen wofi. Kina nufin kin masa mugun halin naki kenan?" Zuhura ta ce, "Akan ya nemi ya iskanci da ni naƙi." Kafin ta kai ƙarshen maganar tata Umma ta rufe ta da duka. Cikin masifa ta ke cewa, "Shikenan burinki ya cika matsiyaciya. Wallahi ko kwana ba za ki sake yi a gidan nan ba. Tunda kin zamo matsiyaciya ta bata iya cin arziki ba, ai gara na tattara ki in yi gaba. Tunda ba ni kaɗai bace mace a gidan da zan riƙe ki." Cikin muryar kuka Zuhura ta ce, "Umma, ki yi haƙuri don Allah. Ba dan ya ce ba zai sake kula ni har abada ba, da na je na ba shi haƙuri." "Dalla ta rufe min baki. In ban da rashin wayewa, ko me ya ce ki masa ai zaki, ko don mu fita daga wannan ƙangin rayuwar da muke ciki. Umma, ki yi haƙuri, amma ba zan sake ba wani namiji kaina ba." Zuhura ta faɗi tare da kifa kanta a tsakankanin cinyoyinta ta fashe da kuka. Wani uban ihu Umma ta rusa tare da ɗaura hannu a ka ta fara kuka. Haka yayi daidai da shigowar Alhaji mahaifin Zuhura. Suka shiga ɗakin Umman da sauri hankali a tashe. Alhaji ya ce, "Lafiya kike kuka kamar wacce aka aiko wa da saƙon mutuwa?" Umma ta ce, "Ba gara mutuwa ba da saƙon abin da Zuhura ta yi min." Mama ta ce, "Haba Umman Zuhura, me ta yi miki ne?" "Zagi na ta yi, ta ce wai ni shegiya ce kuma ina zaluntar ta." Mama ta girgiza kai don ita ba ta yi tunanin fitowar irin maganganun nan daga bakin Zuhura ba. A hasalance Alhaji ya kan Zuhura ya fara dukanta. Mama ta bashi haƙuri. Ya ci gaba da dukan Zuhura game da cewa in banda Umma wa zai iya riƙe ta, kuma ta durƙusa a gaban Umman ta bata haƙuri. Umma ta ɗaga Alhaji hannu cikin zafin rai tare da cewa, "Dole ka bani takarda ta wallahi, ko kuma duk abin da zai faru ya faru." Cikin rashin fahimta Alhaji ya ce, "Ban fahimci abin da kike nufi ba. Zara ce ta yi miki laifi ba ni ba. Me yasa zaki furta wannan kalma? Na gaji da zama da kai, na gaji. Ba zan iya da irin wannan baƙin talaucin naka ba." Mama ta matso gaban Umma cikin ƙasa da murya ta ce, "Bai kamata ki furta wannan maganan ba. Ko kin san hukuncin macen da ta buɗe baki ta ce tana neman saki?" "Na sani kuma bana nadama." Umma ta faɗi bayan ta gama haɗa kayan da ta ce Alhaji ya aika mata da takardar sakin ta gidansu. Zuhura ta taso da sauri ganin da gaske Umma tafiya za ta yi ta barta, tana kuka tana haɗa ta da Allah, amma ta ture ta har tana faɗuwa ƙasa kafin ta ce, Ni da gidan ubanki har abada, dan ban ga abin da na tsinta a cikinsu ba. Cikin muryar kuka Zuhura ta ce, Umma, a cikin kuɗaɗe na da na baki ki bani wasu, raguwan na yafe miki. Umma ta ce, la haula wala quwwata illa billah, ni kika ba wa kuɗi? Wani sharrin zaki sake mun? Mama ta ce, ki dai faɗi gaskiya, idan har kuɗinta na gurinki ki bata. Umma ta ce, to tsohuwar munafuka, na ci ba zan biya ba. Don haka a yi duk abin da za a yi. Baƙin ciki da takaici ma bai bar Alhaji ya tsaya sauraron su ba. Daga ƙarshe faɗa ya haɗe tsakanin Umma da Mama har ta kai Mama ga tayar da Umma a ƙasa. Shigowar Shahida cikin gida ta jiyo muryar Zuhura na kururuwa ihu ya sa Shahida fahimtar abin da ke faruwa. Nan fa ta kurma ihu tare da cewa gobara za ta cinye gidansu. Da haka dai Umma da Mama suka fito a razane. Ganin ba su ga komai ba ya sa kowacce ta shiga ɗakinta. Bayan Umma ta gama tattara komai ta fice gidan ba tare da ta sake bin kansu ba. Wannan ranar Zuhura ta yi shi ne cikin kuka da takaici, ta rasa budurcinta, ta rasa Umma, to me ya rage mata a duniya in banda ta koma cikin abin da ta ɗauki alwashin bari? Da haka ta yanke shawarar fara haɗa kayanta. Cikin ɗaya daga cikin jakar da Zain ya bata kaya a cikinsu, gaba ɗaya kuɗaɗen da kyaututtukan da Zain ya bata duka bata bar mata ba ko ɗaya, sai dai wayar da ke hannunta mai tsada wacce ya siya mata. Sake fashewa ta yi da kuka lokacin da ta kammala haɗa kayayyakinta. Daman ta ɗauki alwashin sai dare yayi za ta fice daga gidan. Ƙarfe 9 sun yi sallar isha'i, Shahida tana zaune a kusa da Zuhura. Cikin tausayinta ta ce, Zuhura, da za ki ji shawarata da na taimaka miki. Zuhura ta ce, Shahida, da me za ki taimaka min? Ki cire baƙin ciki da ƙunci a zuciyarki, ki yi karatu saboda ki taimaki rayuwarki. Zuhura ta ce, A yanzu rayuwata ba ta da amfani ko kaɗan saboda na rasa abubuwa da dama. Haka ba zai sa tunaninki ya ɓace ba. Mu je mu kwanta. Shahida ta ba wa Zuhura amsa tare da ce mata su kwanta. Zuhura ta girgiza Shahida kai kafin ta ce, a nan zan kwana. Ba tare da Shahida ta sake bin ta kanta ba ta wuce gurin kwanciyarta tunda sun riga da sun ci abincin dare. Zuhura kam ko ruwa ta kasa kaiwa bakinta saboda tsananin shiga cikin baƙin cikin da ta yi. Sai da dare yayi nisa ta raɓa akan doguwar kujera ta kwanta, bacci ɓarawo yayi awon gaba da ita ba don ta shirya wa zuwan baccin ba. Ta so ƙarfe 10 ta farka ta fice daga gidan, amma haka bai samu ba. Tsabar barci mai nauyi da ya ɗauke ta sai ƙarfe 2 na dare ta farka. Agogon wayarta ta kalla kafin ta miƙe a zabure ta ɗauki mayafi da jakar kayanta ta fita, ƙafarta babu takalmi. Ta sa takalmin a cikin jaka. Bayan ta isa zauren gidansu ta fice da gudu daga unguwarsu. Gudu ta dinga yi kamar za ta tashi sama har Allah ya bata ikon hawa kan titi. Wata dalleliyar mota ta gani sabuwa fil tana tunkaro ta. Ko fargaba babu ta tare motar tare da gyara zaman ledar kayanta. Mai mota ya buɗe murfin mota ta shiga. Kanta a ƙasa ta sunkuyar da kanta. ‘Yan mata, daga ina kike? Wata irin zabura ta yi tare da ɗago kanta ta dube sa. Bakinta na rawa, jikinta na karkarwa, cikin rawar murya ta ce, Zain. Hmm, kawai ya ce mata. Ya ci gaba da tafiya har suka isa gidansa wanda ya ɗau alwashi a kanta. Zuwa yanzu zuciyarta ta bushe, ko fargaba bare tashin hankali, burinta kawai ta yi rayuwar bariki mai ‘yanci. Fakin motar sai a inda yake ajiye mota bayan mai gadi ya buɗe masa gate. Har suka fito bai ce mata komai ba, ita ma bata ce masa ba. Shi da kansa ya zagayo buɗe mata murfin mota ta fito. Ya wuce ciki ba tare da ya ce da ita komai ba. Bayansa ta bi, sai dai bata fahimci wannan takun ba. Anya ba gadar zare ya haɗa mata ba wanda zai rama cin mutuncin da ta yi masa? Sai kuma ta ce ko dai ya haƙura ne. Ba ta da zaɓi wanda ya wuce tafi bayansa, don haka ta ci gaba da tafiya har ta isa falonsa. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga tare da yi wa kanta mazauni a saman kujerar mai zaman mutum biyu. Shiru ya biyo baya na ɗan wani lokaci kafin Zain ya ɗan yi taku ɗaya biyu ya iso inda take zaune. Akwai abin da kike buƙata ne? Zain ya tambaye ta ba tare da ya kira sunanta ba. Eh, bana buƙatan komai, sai dai ina mai baka haƙuri akan ka yafe min. Wallahi ba da niyya ne maka haka ba. Zain ya juyar da kansa gefe. Zuciyoyinsu biyu sun raya masa ya ci gaba da jin daɗin rayuwarsa a tare da ita, wata zuciya tana gaya masa ya rabu da ita kawai. Girgiza kansa ya cikin zuciyarsa ya ce, gaskiya ba zan bari wannan garaɓasar ta wuce ni ba. Bayan ga kaya ya zo min har gida, zan more in more, sannan zan huce haushin dawowar da na yi daga gidan Hajiya, don wallahi ta ƙona min rai da maganganun bikin nan. Zan mata cin mutuncin da ta yi min tunda a halin yanzu ita ta kawo min kanta, alama za ta ba da haɗin kai kenan. Ya ƙare maganarsa yana murmushin gefen baki da shafa sumar kansa kafin ya ce, akwai kayan sanyi kamar su fruit da sauransu, sannan za ki iya shiga kicin idan kina buƙatar wani abu duk da dare yayi. Zuhura ta kaɗa masa kai, yanayinta ya nuna asalin jin tsoronsa take ji. Bedroom ɗinsa ya wuce ya faɗa a saman gado rufda ciki kafin ya yi wata miƙa tare da murgina, idanunsa suna kallon sama. Ya shafi cikinsa zuwa mararsa ya lumshe idanunsa, wani irin kasala game da sha'awa yake jin yana taso masa. Kankace me Hajiya babbarsa ta miƙe sosai kamar wacce take ba da abinci.
Hannu ya kai saman Hajiya babbar tasa da ke cikin wando ya fara shafa ta a hankali yana sauke numfashi mai sauti. Ya daɗe yana shafa Hajiya babbarsa har na tsawon wani lokaci kafin ya miƙe a daddafe ya shiga toilet ya wanka a gurguje. Lokacin da ya fito daga toilet ya gama goge jikinsa ya sa kaya. Ƙarfe 3 na dare ya yi. Isowarsa falo ya same ta tana zaune idonta na kan TV da ke haskawa. Zain ya yi murmushi tare da ƙarasowa inda Zuhura take zaune. Cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Madam, dare ya yi, mu je na nuna miki ɗakin da zaki kwana." Iya wani ice cream da ke cikin robar ta sha, ta miƙe ba tare da ta kawo komai a ranta ba, ta bi bayansa. Sannan a hankali suke tafiya har ya iso bedroom ɗinsa ya buɗe mata.